Madalla. Yanzu haka dai batun da ke cashe a shafukan sada zumunta shine batun gangamin yaƙi da fyaɗe da cin zarafin yaya mata. Wakilin Bashir Sharfaɗi ya ziyarci wannan batu, ga kuma rahotonsa.
Sannan a hankali kafafen sada zumunta na zamani na zamowa wata wukar ƙugu da al'umma ke riƙa wajen bayyana takaicinsu ko janyo hankalin mahukunta kan abin da ke ci musu tuwo a ƙwarya. Yanzu haka dai batun da ke tashi a kafafen sada zumunta shine gangamin yaƙi da ɗabi'ar fyaɗe da kuma cin zarafin mata. Wannan gangami kuma ya yi katarin yin tuntuɓe da labarin ƙanƙanuwar yarinyar nan mai shekaru 12 'yar jihar Jigawa da ake zargin wasu ƙatti sun haikewa. Wanda hakan ya zo daidai lokacin da aka hallaka wata ɗaliba mai shekaru 22 sanadin fyaɗe a wata jami'a da ke jihar Edo. Malama Rahama Abdulmajid malamar addinin Musulunci ce kuma mai fafutukar kare haƙƙin 'ya'ya mata da ke kan gaba-gaba wajen wannan gangami, ta ce batun fyaɗe al'umma na da muhimmiyar rawar da za ta taka.
Matsaloli irin na su fyaɗe, al'umma ma tana da muhimmancin da za ta iya samar da wani irin gudunmawa, musamman a zamanin yanzu irin na social media. Kiraye-kirayen da nake ga matasa kuma masana harkokin kimiyya da fasaha ta zamani waɗanda suka damu da lamarin shine mu mai da hankali wajen samar da wata murya guda ɗaya, musamman a yanayi irin namu, domin mu a ƙasashen mu ba zanga-zanga ce take jawo magantuwar hukuma ba, a'a, hujjoji ne da kuma takurawa da yamaɗiɗi da kwarmato da ƙorafi da wane ne ya fi zanga-zanga.
Yayin da su Malama Rahama ke ci gaba da wannan gangamin ta kafafen sada zumunta, a wani salo na sako na isa inda ya kamata, shugaban kasa Muhammadu Buhari ya aike da saƙon jaje kan wancan ɗaliba ta jihar Edo da ta rasa ranta, wanda masu sharhi kan al'amuran yau da kullum irin su Barista Audu Bulama Bukarti ke cewar ya kamata Baba Buhari ya kalli kowane ɓangare wajen jajantawar.
Na ji shugaban ƙasa ya yi magana akan ita wanda abin ya faru da ita a Edo, amma kuma sai ya yi gum akan na jihar Jigawa. Ai wannan ba wani sabon lamari ba ne. Irin wannan rashin adalci in ma sabo ne, ai a shekaru 5 ɗin nan mun saba. A yi gobara a Kano, wato biliyoyin kuɗaɗe su ƙone, shaguna sama da 400, ya ƙi zuwa, ɗan ƙanƙanin abu ya faru a Lagos ya je. A yi mace-mace manya-manya a Kano irin su ɗan masanin Kano, ya ƙi zuwa, sannan kuma idan aka yi bikin haihuwa na Tinubu a Lagos ko kuma Adams Oshiomhole aure a Edo ya tashi ya je. Kuma ma me amfanin maganar tasa? Ai a baya mun yi koke-koke, daga baya ya yi maganganu akan kashe-kashen Zamfara, akan kashe-kashen da ake a Katsina, akan kashe-kashen Kaduna da Sokoto. Me maganar tasa ta amfane mu da shi?
To sai dai filin Inda Ranka ya tuntuɓi fadar shugaban ƙasa don jin ko ina matsayar wannan zargi yake. Bashir Ahmad shine hadimin shugaban ƙasa kan kafafen sada zumunta na zamani. Ga kuma abin da yake cewa.
To ƙwarai da gaske shugaba Muhammadu Buhari ya yi magana kan fyaɗe da aka yi wa Uwa Omozuwa, ɗaliba a makarantar jami'a ta Benin da ke jihar Edo. Kwarai da gaske ya yi Allah wadai da fyaɗen da aka yi mata. Ba kan fyaɗen kai tsaye kan fyaɗen domin fyaɗen da aka yi mata ba, a'a, ya aika da saƙon ta'aziyya ne ga iyalan ita Uwa, wadda bayan an mata fyaɗen kuma an kashe ta, wanda suka yi mata fyaɗen sun kashe ta. Ita kuwa wannan wadda aka yi wa fyaɗe a jihar Jigawa, abin ya bambanta. Mutum 14 ne aka ce sun yi mata fyaɗe, amma kuma tana nan da ranta, wanda wannan dalilin isaka tuntuni tun kafin shugaba Muhammadu Buhari wannan magana a shafinsa na Twitter, gwamnatin tarayya ta fitar da bayani makamancin haka wanda take nuna yin Allah wadai da duka wannan fyaɗe da aka yi guda biyu, kuma aka nemi hukumar 'yan sanda ta ƙasa da ta tabbatar cewa an kama waɗannan da suka yi laifin, da na jihar Edo da na jihar Jigawa, da duk ma irin laifuka irin waɗannan da aka yi a 'yan kwanakin nan, cewa a tabbatar an kama waɗanda suka yi laifukan.
Ko a shekara ta 2016 ma kafafen sada zumunta sun ba da gudunmawa ƙwarai da gaske wajen dakatar da ginin cibiyar fina-finai ta Film Village a Kano.
To Allah ya sa mu dace.